Alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kun tasha tamu, kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyo mu da zarar mun ɗora. Mun gode. A kamar yadda muka kawo muku bidiyo akan wannan platform investment mai suna Miner USDT, a koda yaushe muna gaya muku cewa kafin kai investing kuɗinka, ka tsaya ka tabbatar da ka ƙara bincike da kanka, ka bari sai ka ji a zuciyanka cewa za ka iya investing ko ba za ka iya ba. So ka ƙara bincike a kanka da kanka sosai kafin ka ce wai za ka yi investing. Ba muna baka financial shawara ba ne ba. So a wannan platform investment za ku ga cewa suna ba da bonus, ko kuma in ce suna ba da a recharge bonus. Alal misali, idan kai recharging USDT 100, za su baka extra bonus, wato USDT 6. Idan kai recharging USDT 500, za su baka extra 30. In kai recharging 1000, za su baka extra 70, abin da hayye ƙasa gashi nan wurin da yawa dai. So amma dai ka sani, duk wanda kai nan wurin, yana da kyau sai ka yi investing ko da na kwana ɗaya ne kafin ka ce wai za ka yi withdrawal na wannan kuɗin naka. So bayan nan wurin kuma ina so in gwada muku wani a wuri wanda ban sani ba ko mutane da yawa har yanzu ba su fahimce shi ba. Akwai wani wuri na wanda za ga inda aka rubuta maka "sign in", wanda wannan wurin zai baka dama ka rinka samun a kyautar daloli a wurin nan ko da yaushe. Idan ka shigo ka taba nan wurin sign in, na riga ni na sign in ne, so zai rinka baka dama ka samu wata kyauta a wurin. Bayan nan wurin kuma, idan kana so ka san a sauran informations akan wannan platform din, da ka taba wannan wuri inda ka rubuta "about us", kana taba shi kamar haka, za ka ga cewa akwai informations da yawa a cikin wa'annan kamfanoni, ko kuma in ce a cikin wannan abu na din. Akwai company profile a wannan wurin, wanda in ka taba shi zai bude maka ma haka, zaka karanta informations da dama da duk wani abin da kake so ka ƙara sani akan wannan platform din. Idan ka taho nan baya kuma, za ka ga cewa akwai common problem, wato wa'annan irin matsaloli ne a question da akwai tambayoyin da mutum maybe yana so ya yi su, ko irin su "What is a Miner USDT?", "How does Miner USDT make money?", "How to get started with Miner USDT?" So ga dai questions nan kuma da ansoshin su a ƙasa kala kala, waɗanda za ka iya ka ƙara tsayawa ka duba domin ka ƙara fahimtar wannan abun da kyau kafin ka zo ka sanya kuɗinka a cikin shi. So idan ka dawo kuma, za ka ga cewa akwai risk control, wato yanayin idan an samu matsala, yaya za a yi control din wannan matsalar da za a samu. So shi ma duka zaka karanta nan wurin, zaka samu information akan shi. Sannan akwai user agreement, wato wani irin agreement, wace yarjejeniya aka yi tsakanin kai da zaka sanya kuɗinka da kuma su waɗanda ke da wannan kamfanin, wato wannan platform din. So ku sani, duk dai wa'annan ka'idojin, kun san cewa shi kamfani ba yana zuwa ba ne, ko kuma in ce shi platform ba yana zuwa ba ne ya zo dindindin ya zanna sai ɗaya ɗaya. So don haka idan zaka sanya kuɗinka, ka sanya wisely. Za ka ga cewa akwai privacy and policy, wato wasu ka'idoji ne waɗanda kowanne platform, ko kuma in ce kamfani ko website yake kirkirowa domin mabiyan shi tare kuma da shi. So idan kuma ka taɓa nan, za ka ga customer law white paper. So a nan wurin ma za ka ga cewa akwai customer law white paper da komi da komi, wanda in ka taɓa nan wurin zai kai ka cikin PDF ka je ka karanta. Nan wurin ma ga su nan wurin. So insha Allah a cikin wannan bidiyon abubuwan da muke so da mu ƙara gwada muku kenan ba tare da wani abin nan ba. So bayan nan wurin za ku ga cewa akwai wurin investment, ga su nan wurin, akwai investment one day, akwai kuma investment 5 days, akwai investment 10 day da dai sauransu. So duka kusa kuma wanda na san na riga na yi bidiyo akan investment da komai da komai. So a cikin wannan platform din za ku ga cewa idan na taɓa wurin transaction nan, za ku ga cewa ga kuɗin da na taɓa cirewa a nan cikin nan, saboda a lokacin ni da na yi bidiyo na riga na yi depositing na kusan almost $1000, wanda kuma na bashe kwanuka, ko kuma in ce yi sati ɗaya, sannan kuma na zo na cire. So amma tunda na cire ban sake sanya shi ba, saboda a dama wannan na gwada in ga ya yanayin capacity nasu yake da komai da komai. So wannan duka transaction ne tare da withdrawal, wanda withdrawal ɗinsu duka duka in ya daɗe ɗaukan maka 10 to 20 minutes ya riga ya shiga cikin wallet ɗinka. Wanda kuma in kana so kai inviting, idan ka taɓa nan za ka ga akwai invitation reward. Idan kai inviting ɗin mutum, za ka samu 6% a wato a level 1 ɗinka, za ka samu kuma 3% a level 2, sai kuma ka samu 2% a level 3. Wanda a yanzu haka ni ina da kusan almost mutum 327, wanda kuma akwai recharge amount, kamar a ce kuɗin da aka sa aka cire, aka sa aka cire, an yi recharging na kusan $3,256, wanda kuma ya tashi kusan 1, ko kuma in ce 2 point something million. So wannan shi ne. So haka dama abu da muke so mu ƙara gwada muku kenan. Idan wannan shine farkon bin kashe tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.